Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Isra'ilawa a karo na 41. A wannan karon insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da babban al'amari. Asara ce mummuna, musiba ce ba ƙarama ba ta afkawa Isra'ila a cikin awanni 48. Inda ma'aikatar tsaron Isra'ila da kanta ta shelanta cewa an kashe sojojinta, waɗanda duka waɗannan sojojin manya ne tsakanin kwamandoji da sauran ofisoshi da ke riƙe da makaman soji, gaba ɗaya an kashe su a Gaza kimanin mutum 50. Bayan wannan za mu gabatar muku da wasu nasarori wanda Hamas da sauran ƙungiyoyin Falasɗinawa irin su Sarayar Qudus da Hezbollah suka samu a cikin wannan yaƙi. Baya ga haka za mu yi tsokaci game da nasarorin da Isra'ila ta samu a cikin wannan yaƙi.
Ma'aikatar Lafiyar Falasɗin ta sanar da cewa an kashe Falasɗinawa kimanin mutum 12,415 tun daga ranar 7 ga watan Oktoba a zirin Gaza. Sky News su ne suka wallafa wannan adadi da aka ambata. Ba shakka wannan ba ƙaramin musiba ba ce. A ce cikin wato wata ɗaya da 'yan kwanaki da ba su gaza kwanaki 10 sha kaɗan ba, kenan wata ɗaya da rabi, an kashe wannan adadin mutum 12,415. Wannan shi ne adadin mutanen da aka kashe na Falasɗinawa. Abin da zai tada maka hankali shi ne wannan adadi da aka ambata, kusan kaso 90% na waɗannan mutane fararen hula ne, mata da ƙananan yara. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Daga ɓangaren Isra'ila kuma, ma'aikatar tsaron Isra'ila ta sanar da cewa an kashe mata sojoji kimanin mutum 380 tun daga ranar 7 ga watan Oktoba. Wanda kamar da muka ambata, wannan adadin kawai an taƙaita ne. Allah kaɗai ya san adadin, domin adadin yana iya haura mutum 1000. RT News ita ce ta wallafa wannan labari. Haka zalika IDF ɗin ta sanar da cewa an kashe mata ɗaiɗaiku na dakarunta tsakanin ofisoshi da kwamandojin yaƙi mutum ɗaiɗai har mutum 50. Inda ta sanar da cewa cikin awanni 44 kacal ta binne sojojinta kimanin mutum wato 50. Wannan adadi da aka ambata adadi ne mai girman gaske, kuma asara ce mafi muni da aka taɓa yi wa Isra'ila. Cikin awanni 48 aka binne waɗannan mutane, wanda duk da yake sun sa magana ta zama kamar mai duhu. Shin waɗannan mutanen a cikin awanni 48 aka kashe su, a binne su ya gudana a cikin lokacin, ko kuwa suna nufin wato an kashe su a wani lokaci, binne su ɗin ne ya ɗauki awanni 48? A magana ta gaskiya, zahirin abin da mai kula da maƙabartar da aka binne waɗannan mutane ke nunawa, an kashe waɗannan sojoji ne a cikin awanni 48. Bari mu sanya muku wani ɓangare na maganar shi wannan ma'aikacin maƙabarta wanda Al Jazeera ta sanya maganarsa tare da tarjamar abin da yake faɗi cikin harshen Larabci, mu kuma za mu tarjama muku abin da suka tarjama zuwa harshen Hausa. Yake cewa, sunana David, kafin komai a nan muna aiki ne na binne sojojin Isra'ila da aka kashe su da iyalansu. Mun tsinci kanmu a wani yanayi da muke binne gawa duk bayan awa ɗaya ko awa ɗaya da rabi. Ya kamata in bayyana adadi mai yawa na gawawwaki da muka binne. A iya nan kaɗai a Jabal Hills mun binne mutum 50 a cikin awanni 48. To ‘yan uwa masu kallo, kun dai ji kamar yadda ya ambata, dukkan bayan awa ɗaya ko awa ɗaya da rabi suna karɓar gawawwaki suna binnewa. Cikin awanni 48 sun binne kimanin mutum 50. Wanda waɗannan mutane 50 ɗin su ne waɗancan wanda ma'aikatan tsaron Isra'ila ta sanar da kashe su. Sai dai wani abu da yake bani kokwanto akan cewa wani adadin ne na mayaƙan sojoji, ba waɗancan da ta sanar ba ne. A ɗazu a shirin da muka gabatar muku mun ambaci cewa ainihin ma'aikatar tsaron Isra'ila ta sanar da kashe kwamandojin yaƙinta mutum shida, a wasu zaɓaɓɓun sojoji shida, uku daga ciki gaba ɗaya kwamandojin yaƙi ne. Haka akwai wani adadi da sun kai mutum 10 sha wani abu wanda Isra'ila ɗin ta sanar da kashe su. Haka zalika kamar yadda ainihin wato jaridar The Israel Times ta wallafa, ta ce tun daga ranar 7, afuwan, daga sanda aka fara kutsen kan tudu zuwa yanzu an kashe sojojin Isra'ila sun kai kimanin mutum 52. To wannan ya bani kokwanto ko su ne waɗancan mutane 52 ɗin. Sai dai kuma abin da yake tabbatar da cewa ba su ba ne, an kashe wasu ne sababbi cikin awanni 48 ɗin da aka ambata. Tun daga lokacin da aka fara wancan kutsen soji mun ga jana'izoji da dama ta sojojin Isra'ila waɗanda aka binne, wanda daga cikinsu har da waɗanda aka yi aikin wato cire.
ƙwayayyakin maniyyinsu na halitta gabanin a binne su, don a saka waɗannan, wato a samar da wasu halittu ta dalilin wannan ƙwayoyi, ma'ana za a samar da 'ya'ya ta hanyar renon wannan ƙwayoyin maniyyi kamar yadda suke yi a likitance. Duka abin da ya kai mu ga yin wannan maganar saboda su Isra'ila sun ɗan yi magana mai harshen damo. Sai dai jawabin da shi shugaban wannan maƙabarta ya yi ya fito maka da abin a fili. Waɗancan kwamandoji da ofisoshi su ne dai kimanin mutum 50 wanda aka kashe a cikin awanni 48 kuma aka binne su a cikin wannan maƙabarta. Bari mu fito da wasu nasarori da ƙungiyoyin Falasɗinawa suka samu waɗanda za su tabbatar muku da abin da muka hasashe cewa su ɗin ne, ba wasu ba ne, duk da yake an yi wasa da hankali wajen ba da labarin. Wanda hakan ba baƙon abu ba ne a salon su Isra'ila domin kautar da tunanin mutane daga kan abin da suke nufi. A yau ɗin nan bataliyar Saraya al-Quds, wanda bataliya ce daga cikin ƙungiyoyin Hamas, sun harba makamai masu linzami da mortar shells akan wani taro na sojojin Isra'ila a yankin Biyara Murtaja da ke Hayin Zaitun, wato unguwar Zaitun. Wanda take a nan waɗannan sojoji da aka jefa waɗannan makamai masu linzami suka mutu baki ɗayansu, kamar yadda su Saraya al-Quds suka shelanta hakan a cikin shafinsu. Haka zalika Saraya al-Quds sun kai harin rokoki akan birnin Isra'ila Sderot da birnin Nir Am. Haka zalika da haɗin gwiwar Al-Qassam, Saraya al-Quds sun ci nasarar tarwatsa tankokin Isra'ila guda uku. Duka waɗannan hare-hare da muka ambata muku muka ce Saraya al-Quds sun kai akan dakarun Isra'ila, sun saki bidiyoyi da suke tabbatar da abin da suka aikata. Haka zalika bataliyar Al-Qassam sun saki bidiyon yadda suka tarwatsa tankokin yaƙin Isra'ila da ke kutsawa cikin Gaza. Haka zalika sun jefa makamai masu linzami samfurin TBG akan wani gida wanda suka ce dakarun Isra'ila ne suka wato mayar da wannan gida ganuwa suka ɓuya a ciki. Sai dai abin da ba su sani ba shine sun yi shuka a idon makwarwa, inda dakarun Al-Qassam suka jefa musu makamai masu linzami suka halaka su sakamakon tarwatsewar gidan. Duk da haka dakarun Al-Qassam ba su haƙura ba, sai da suka shiga cikin wannan gida bayan tashin waɗannan rokoki a ciki, suka riƙa bibiyar waɗanda suka ji raunuka da waɗanda suka wato abin bai shafe su ba, suka ainihin ƙarasa su. Haka zalika 'yan gwagwarmayar ƙwatar 'yanci Al-Qassam sun yi ruwan rokoki akan wani taro na sojojin Isra'ila waɗanda suka yi sansani a kudancin Gaza, wanda hakan ya sanadiyar mutuwarsu baki ɗaya, kamar yadda shafin su mai suna Al-Ilamul Askari ya bayyana hakan tare da sakin wasu bidiyoyi. Wannan daga ɓangaren Falasɗinawa kenan, amma daga ɓangaren dakarun Yaman, Hezbollah, su ma sun saki wasu bidiyoyi inda aka ga yadda suka jefa rokoki akan wani taro na Isra'ila wanda hakan ya sanadiyar halaka su. Duka waɗannan suna cikin nasarori waɗanda dakarun Falasɗinawa da masu agaza musu daga cikin Houthi da Hezbollah suke samu a cikin wannan yaƙin, musamman daga jiya zuwa yau. Ba shakka duk wanda yake bibiyar wannan labarin ya san cewa daga kusan ma ce satin nan gaba ɗaya bai yi wa Isra'ila daɗi ba, a kullum cikin asarar rayukan mutanen su suke. Idan muka duba abin da shugaban waccan maƙabarta ya faɗa ya isa misali, inda ya ce duk bayan awa 1 sai sun binne gawawwaki. Duk bayan awa 1 ko bayan awa 1.5 a cikin binne gawawwaki suke. To 'yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Duka waɗannan sun isa su tabbatar muku da dalilai da suke tabbatar da cewa waɗancan mutum 50 da aka faɗa, waɗanda kwamandoji ne da ofisoshi na soji na dakarun Isra'ila aka kashe, su ne dai waɗanda aka kashe cikin awanni 46. Wanda a yau ɗin dai dakarun Hamas suka sanar da cewa cikin awanni 48 sun tarwatsa tankokin Isra'ila sama da guda 40, ma'ana daga jiya zuwa yau. Haka zalika a yau kaɗai wato Kata'ibul Qassam a shafin su sun sanar da cewa sun tarwatsa tankokin Isra'ila guda 29 a cikin yini ɗaya kaɗai a yankin Attawam da Jabaliya da Baitulahiya da Zaitun. Duka waɗannan yankuna sun tarwatsa musu tankoki, wanda in ka haɗa adadin tankokin da suka ambata da dakarun da ke tura waɗannan tankoki, to ba shakka za ka samu an kashe sojojin Isra'ila masu yawan gaske. To 'yan uwa masu kallo, duka wannan idan kuka duba suna tabbatar muku da cewa wannan yaƙin baya wa Isra'ila daɗi, kuma suna kwasar kashinsu a hannu. Babu abin da ya kamace su sama da su duba abin da ya fi dacewa su aikata domin kuɓutar da jinanan sojojinsu da al'ummarsu. Kamar yadda na ambata muku a baya, duk wanda ya duba yadda yaƙin yake tafiya zai ga cewa kawai faɗa ne ake tsakanin sojojin Isra'ila da na Hamas, amma kuma ko kuma mu ce su sojojin Hamas suna yaƙar na Isra'ila, sai kuma sojojin Isra'ila suna yaƙar fararen hula na ainihin wato ko Falasɗinawa. Wataƙila suna bin wannan salon ne saboda Hamas suna musu kwanton ɓauna ne, ba sa fito musu a fili. Suke ganin kamar idan suka yi harba ta mati, kashe mai uwa da wabi, faɗa kan wannan, tarwatsa wancan asibiti, rusa waccan makaranta, da haka da haka har sa gano inda za su iya ainihin wato ko a ainihin cimma su Hamas ɗin. Sai dai kuma abin da Isra'ila ba su gane ba shine idan ba su damu da adadin mutane da suke kashewa daga cikin fararen hula daga ɓangaren Gaza ba.
Saboda su huce haushi ko kuma saboda su cimma manufarsu ta gano inda Hamas suke, to kuma me ya kamata su damu da sojojinsu wanda ake ta kashewa, wanda a yau ɗin nan suka ce mutum sun kai 380, wanda adadin mun ce ya wuce haka, kawai dai sun taƙaita akan haka ne. Shin mutum 380 sojoji, tsakanin kwamandoji da manya-manyan masu riƙe da muƙaman soji da aka kashe da matasan sojoji waɗanda za su yi wa Isra'ila amfani wata rana, shin ba su da daraja, ba su da ƙima, jininsu ba shi da muhimmanci a wajensu? Ba shakka ba ƙaramin kuskure ba ne Isra'ila ta tafka cikin wannan batu. Haka zalika yana daga cikin ƙalubalen da Isra'ila take fuskanta na cikin gida bayan rarrabuwar kai da ta fara samu daga mahukuntanta. Za mu ga cewa 'yan ƙasa fararen hula sun gaji da abin da ke faruwa, musamman waɗanda aka yi garkuwa Hamas suka kama danginsu da 'yan uwansu. Wanda zuwa yanzu akwai adadi mai yawa na 'yan zanga-zanga, wanda duk wanda ke biye da wannan labari a jiya ya ga wani taro da Allah kaɗai ya san adadinsa. Dubunnan mutane ne suka fito suna kira da dole ne gwamnatin Isra'ila ta yanda za ta yi don a sako musu mutanensu. Ma'ana ta bi ta hanyar tattaunawa da Hamas, a bi ta hanyar da ta dace ta lumana domin a sako musu 'yan uwansu waɗanda aka yi garkuwa da su. Wanda wannan ba ƙaramar wato matsin lamba ba ce ga gwamnatin Isra'ila, sannan kuma barazana ce mai ƙarfi ga gushewar gwamnatin Benjamin Netanyahu. Saboda waɗannan abubuwan da suke faruwa a siyasance sun gurgunta Netanyahu da jam'iyyarsa, sun ba su matsala ta yadda ko ba daɗe ko ba jima komawarsa kan mulki sai dai kawai amfani da ƙarfin iko, a yi amfani da danniya da ɗaurin gindin manyan ƙasashe waɗanda ke goya masa baya, amma ba da ƙuri'u na talakawan Isra'ila ba, saboda mawuyacin halin da suka tsinci kansu sakamakon yaƙin da Netanyahu ya jefa ƙasar a ciki. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.